Da Annabi. Bakin ciki na idan na ga yaran wasu na tsaya suna karatu ga makaranta, sun taru suna tsaya suna addini bisa ga tsakani da Allah da Annabi. In na tuna mu an muna hasara addinin da muka yi, an hana mu da ƴaƴanmu su je su yi karatu, kuma ma mu je mu yi karatu. To wannan abin ma duk ya ja mun bakin ciki a rayuwata. Na yi tuna shi ma abin da zai tozarta min rayuwata.
Su mutanen da suke hannunku, ba kwa tunanin su iya batun addinin su da iyalansu da sauransu haka, misali idan suna hannunku?
To gwalgwado ai bakin ya wanda Allah hore muna, muna da damar yi, su ma za mu ba su damar yi su je su yi. Kuma ai kaga baka ji an ce ma ana su sallah ba, ko ma ana su addu'a, ko ma ana su su roki Allah, Allah ba su mahita ta alheri su koma ga gidajensu. Ko ka ji an yi wannan? Mun san addini gaskiya ne, ko mun san mutuwa gaskiya ce, kuma mun tabbatar duk wanda ya zo a doron duniya, komi a yake a duniya, sai ya mutu ya koma ma Ubangiji. To kuma ai muna tuna wannan, kuma muna son kuma Ubangiji Allah ya karɓe mu da kalmar shahada. To suna Muhammadu Bello Dan Sadi, ƙasar Ƙauran Namoda.
Kuma ana maka lakabi da Kacalla ɗan Sa'adiya ne ko ɗan Sa'idi?
Dan Sadiya ne da ka fara faɗi.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci. Wannan tattaunawa dai za mu yi ta ne domin ƙara fito da hanyoyin da za a samar da zaman lafiya da kuma wurare da ya kamata a toshe don samar da zaman lafiya a jihohin arewacin Najeriya da suke fuskantar matsalar 'yan bindiga. Ko a yanzu da kuke cikin daji, ya batun maganar ku ajiye makamanku ku daina wannan abu?
Magana makamai za mu ajiye wannan ka'ida ne idan an dibe mu da idon rahama, kuma ya muna tsakani da Allah da Annabi, kuma an dibi addini gaskiya ne, kuma ya an ɗauki alƙawari na tsakani da Allah da Annabi, kuma ya an da an ɗauke mu cikin mutane bisa ga na tsakani da Allah da Annabi, saboda mu ma yan adam ne kuma mutane ne kuma musulmai ne, kuma mu yan ƙasa ne, kuma iyayenmu nan sun kahe mu nan kakanninmu suke, kuma mu matsayin yan Zamfara ne. To don haka an tashi an ce za a yaƙi ma, mu ma dole ne mu tashi mu miƙe sai mu kare rayuwarmu kuma ko yan kuma an aje shirin yaƙi da mu, wato mu ma za mu da makaman mu zauna lahiya, mu tsaya mu riƙe gidajen mu, kuma a muna adalci bisa na tsakani da Allah da Annabi kuma.
To wai shi wannan gaba ɗaya garkuwa da mutane da sauran irin abubuwan da kuke yi wanda suke hana zaman lafiya ɗin nan, kamar me ke haifar da shi ne?
Wannan maganar garkuwa da mutane ba shi ba ne, saboda domin me abin da ya kawo wannan matsala, rashin an tauye abubuwa ne da dama, an tauye makiyayanta, kuma an tauye masana'anta, kuma an koma kuma an rufe hanyoyin neman kasuwanci, kuma an tauye mutane tsakani da Allah da Annabi, saboda an bayan banga dama ba su barin Fulani su shiga kasuwa su sai da bisashen su, kuma ba a bari su tsaya su noma gidajensu da gonakin su waɗanda sun ka gada ga iyayensu, an kore su, an tadda musu da hankali. To ba su zuwa kasuwanci, kuma ba su kiwo, kuma an kira su shiga cikin mutane, ya dole ne su je su nemi abinci da ba wajen sun yi ta kashe su ba.
To a yanzu da yawa daga cikin ku, daga ɓangarori daban-daban na mutanen ku da suke cikin daji haka, rahotanni suna nuna cewa kuna son ku aje makami, a yi sulhu, a zauna lafiya. Me ya sanya ku sha'awar runguma zaman lafiya a wannan gaba bayan shekarun da kuka kwashe kuna aikata laifi?
To wannan kuma ai magana ce da mun ji malamai sun hito da ita, kuma malami gaskiya ne, saboda ba dan adam da in dai musulmi ne za a rayu a duniya ba a mashi suna ba, kuma ba a raɗa mashi suna ba, kuma ba a taru gidansu ba an ka mai addu'a ta alheri. To duk wanda ya zama ya san da wannan, kawai ya ka magana addini ko zai tsaya saurare ta kauko.
Idan misali za a yi sulhu, za ku aje makamanku, menene zai zama bukatun da ku kuke ganin ya kamata a biya muku kafin ku aje makamanku?
Abin da ya zama tan bukatun mu na tsakani da Allah da Annabi, a riƙe mana amana, a riƙe mana gaskiya bisa ga inda an ka hito, a tsaya a muna adalci, kuma a tsaya a muna tsakani da Allah, a keɓance mana namu wurare bisa ga gaskiya, a ba mu haƙƙin mu ne, muhallin mu ne, mazaunin mu ne, kuma matasan mu ce mu tsaya mu riƙe iyalan mu, mu riƙe ɗiyan mu, kuma mu tsaya mu tsare iyayen mu, kuma mu tsaya tsakani da Allah da Annabi, mu dibi abin da ya zama tan gaskiya, gaskiya ta ba da a yi, kuma mu tsaya mu dibi abin da ya zama tan kuma mun muna matsayin 'yan ƙasa, kuma a cire mana kabilancin da an kasa muna.
Kafin yanzu ka shiga daji ka zauna, kana zuwa cikin gari ka shiga kai hudodinka kafin abubuwa su ruɗe haka. Idan ka zauna kana cikin daji, baka tsayawa kai tunani, kai zuciyarka ta gaya maka cewa lokacin da nake shiga cikin gari komai yana tafiya daidai, wancan lokacin na ji daɗi da sauransu abubuwa haka, suna tuna maka lokacin da hankali yake kwance?
To ni kai ma na addini ba kamar san abin da ke tusa samun bakin ciki ba a rayuwata. Bakin ciki na idan na ga yaran wasu na tsaya suna karatu ga makaranta, sun taru suna tsaya suna addini bisa ga tsakani da Allah da Annabi. In na tuna mu an muna hasara addinin da muka yi, an hana mu da ƴaƴanmu su je su yi karatu, kuma ma mu je mu yi karatu. To wannan abin ma duk ya ja mun bakin ciki a rayuwata. Na yi tuna shi ma abin da zai tozarta min rayuwata.
To amma misali su mutanen da suke hannunku, ba kwa tunanin su iya batun addinin su da iyalansu da sauransu haka, misali idan suna hannunku?
To.
To gwargwado ai bakin ya wanda Allah hore muna da damar yi, su ma za mu ba su damar yi su je su yi. Kuma ai kaga baka ji an ce ma ana su sallah ba, ko ma ana su addu'a, ko ma ana su su roki Allah, Allah ba su mahita ta alheri su koma ga gidajensu, ko ka ji an yi wannan?
To yanzu duk dai babban abin da kowa yake so shine a daina zubar da jini, a daina zubar da jinin kowane ɗan adam a Zamfara da sauran sassa na Najeriya. Idan za a zauna da kai da hukumomi, menene za ka ce za ka buƙaci ka ga an yi saboda kana cikin abin nan, me kake, menene da an yi shi an samu zaman lafiya ba tare da ɓoye-ɓoye ba?
Eh, to wannan ma ayin wanda ya zama tun Allah zai bashi zaman lahiya mai kyau, kuma bisa Allah ya riƙe mashi lahiya ta, kuma Allah ya bashi dama ya tsaya ibada ya addini. To ai mun san addini gaskiya ne, kuma mun san mutuwa gaskiya ce, kuma mun tabbatar duk wanda ya zo a doron duniya, komi a yake a duniya, sai ya mutu ya koma ma Ubangiji. To kuma ai muna tuna wannan, kuma muna son kuma Ubangiji Allah ya karɓe mu da kalmar shahada, kuma muna son mu koma ma Ubangiji da kyakkyawar tahiya mai kyau da kyakkyawar fahimta ta kware, kuma muna fata kuma Ubangiji Allah ya karɓi rayuwarmu da kalmar shahada, kuma dukkan nan yana son ya tafi da wannan kauko.
Eh, abin da nake nufi shine kamar yanzu menene idan har da za a yi shi, ana yin wannan abin, kai a ganin ka cewa mutanen ku gaba ɗaya za su aje makaman ku, ku yi tuba, tuba na zahiri, ba tuban da za ku sake komawa ba?
Abin da za a yi ne yanzu daga ciki wanda za mu yarda da shi bisa ga tsakani da Allah rajin na ɗaya farko, a soke banga kwata-kwata, a cire ta daga ciki. Yanzu mu hujja mun ba ku dama, muna son mu zauna lafiya, don muna riƙe da mutane ba sisin kwabo, ba abin da an ka ɗauka an ka ba mu, kuma mun ɗauka mun ba da su, kuma mun saurari kira gwamnati, saurari suke faɗi, kuma don mu kafa abin na gaskiya sun zo sun tunkare mu da magana guda ta farko, ba mu ba su labarin kuma mun tsaya mun gaisa da su ba, mun fahimci juna, kuma mun ɗaga musu rana mun ba su, kuma sun taura da mun ka ɗaga su, kuma mun cika musu alƙawari, kuma sun zo mun haɗe da su ba, kuma mun yi maganganu da su, kuma mun ba su ƙoruhan da na gaskiya namu, kuma mun ba su abin da ya zama tan ƙa'ida ne zuwa daga gare mu. To kaga wannan ai shi a ƙa'ida muna son zaman lafiya, tunda ba da yaƙi an ka kwato su ba.
To abin da mutane suke ta fargaba shine mutanen ku na daji an yi sulhu da wasu daga cikin ku a baya a wurare daban-daban, amma ana fargaba in an yi sulhun nan daga baya sai ku tada tuba. Wannan karan a shirye kuke babu tada tuba nan?
Abin da ya sa muna tada tuba ne, ana muna fargaba da rayuwa. Lokacin da zaman lahiya ya zo ya kankama daidai da daida, wani bahaushe ne zai miƙe tsaye ya ce Allah wadda su, don da yanzu kai suna da gwamnati, su suna da Allah. Sun zo an daure musu gindi, sun cuci mutane, sun dawo ana ɗaukan an ɗauka an ba su mataki, sun zo sun yi tsaye suna jiran wani lokaci ya ƙara jiya, suna waɗin cewa idan sun ka canza gwamnati za su yi wa suka so. To mu ma shi kaza ne, kuma a ka'idan mu riƙe makamai mu jira abin da gaba za ta zuwa.
Wannan tattaunawa, muna wannan tattaunawa ne da kai saboda ƙoƙari na baya-bayan nan da malamin addinin Islama Malam Musa Asadus Sunnah ya yi na shiga daji ya tattauna da ku. Baya ga abubuwan da duk ya faru, an ce kun sako mutane saboda shigar da ya yi. Mutane nawa kuka sako saboda ganawar da ya yi da ku?
To alhamdulillah, bai da damuwa wannan zuwa daga gare mu. Ai wannan kuma ai duniya za ta tabbata bisa ga tsakani da Allah da ake son da kaga a lokacin da an kai magana an nemi cewa daga ciki an turo mutane su zo su nemi waɗanda an ke an ka ɗauka ba su karɓi kowa ba, kuma zuwa malamin addinin musulunci ya zo an tattauna da shi, zuwa ta farko an ɗauke mutum 40 da wani abu an bashi, ya koma da ba an ɗauke zuwa da mutum 80 an ɗauka an bashi. To ai kaga wannan shi ne ka'ida bisa ga abin da ana son zaman lahiya, kuma ba tare da an ɗauki ko sisi an ba da ba, saboda ya zo ya yi magana ta addinin musulunci, kuma ya karanta mana ayar Allah, kuma yadda ayar Allah gaskiya ce. Mun ka dibi darajar shi ta malanta, abin da Allah ɗauka ya bashi sanin Alƙur'ani, kuma ya zo mun ka ɗauki wannan mutane mun ka bashi ba tare da ko sisi an ɗauka an ba mu ba.
Yanzu a taƙaice mutane nawa kuka saki ta shigowar da ya yi?
Za su kai mutum kusan wajen mutum 140 har da wani abu.
To yanzu misali tun bayan da aka yi wannan abun kun daina kai har-haren nan, kun ja layi ne ko dai kun ce za a yi sulhu amma kuma kun ci gaba da abin da
Ai wannan kana ɗan jarida ma sai ka tabbatar wa an baka yara da tunda da ka ji an kira ka an gaya ma, kuma da ka ji ana faɗi social media. Kuma su ma su malam da Ubangiji Allah sa sun ka shigo wannan jiha suna zabar za su tambayi waɗannan talakawan wannan yanki. Tun daga nan mun ka tattauna da su bisa ga magana ta addinin musulunci, an ƙara kai hari a jihar su.
To yanzu menene saƙonka ƙarshe ga jama'a da sauran mutane kan yadda za a samu zaman lafiyan nan?
To ni kira na ga jama'a, ga gwamnati ga baki ɗaya, da malaman da an ka ɗauka na addinin musulunci, su ma a masu adalci, su ma a babbarin ɓata gari suna zuwa suna soka bakunan su abin da bai dace ba. Kuma mu muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, mu 'yan ƙasa ne, hayayyen 'yan ƙasa ne, kuma 'yan jiha ne mu. To a ban muna Bakin ware, kuma a bar ɗaukan mu bambanci da ta kabila, a tsaya a ɗauke mu hannu biyu bisa ga tsakani da Allah da Annabi, a ba mu haƙƙin mu, a ba mu ɓangaren mu. Kuma ko da an zo an yaƙe mu abin da bai dace ba, wallahi mu 'yan ƙasa ne. To a tsaya a dibi wannan, a yi tsakani da Allah da Annabi, a ba kowa mai haƙƙi haƙƙin shi, a tsaya a zauna lahiya, kuma kowa ci gaba ya samu wurin zama mai kyau, kuma kowa ya tsaya wa kan shi adalci. Kuma don Allah mu ma a ba mu dama ga iyalanmu su shiga su yi ilimi, su yi addini mai kyau, kuma su tsaya su riƙi su ma nasu, su tashi tsakani da Allah da Annabi. To tun da wannan abin da ka gani, mu da sauran imani, muna da ilimi. To idan zaman tan waɗanda sun ka tashi ba su da ilimi, to abin da za su siya ƙarfin namu.
To Kacalla, wannan magana da kai, rashin ilimi ɗin nan yana da mahimmanci babba, amma abin da wasu suke cewa shine me zai hana su ɗin ku yi ku tunkare su maimakon mutanen da ba su ji ba su gani ba misali da kuke kamawa?
Eh, to ai wannan ma dole ne bisa ga magana mai kyau ga wannan. Dole ma da su ba da ka'ida zuwa daga haka, tun da ai yanzu tun abubuwan da aka yi, baka ji mun kai ma sojoji hari ba jihar Zamfara. Baka ji mun zo mun kai wani gidan gwamnati hari ba. Amma inda yan banga suke son ɗauki matakin banga suna ya kuma kaji ana kai masa hare-hare ko.
Mutanen gari ne ai suke kokawa, ba 'yan banga ba.
Me mu gaskiya gaskiya domin Allah ba mu rigima da mutanen gari, saboda domin me, ko ka je kai da makami ka zo ka yi rigima da wanda zaman tan bai da makami, ka dai je ka kashe shi ne, ba je ka je ka yi rigima da shi ba ne. Saboda wanda adda makami ne zaka zo ka yi rigima da shi, ka ɗauki ba daɗi tsakaninka da shi. To wanda bai da makami, don ka zo ka ga mai hari, ya baka yi komai, ka dai zo ne ka kashe.
Akwai rahotanni da suke nuna fargaba kan lafiya mutane 38 da suka yi a hannunka, kamar waɗannan mutanen me bayani kansu ne?
Wannan mutane ba hannuna ba ne, kuma ba yanki na ba ne, kuma ba daga gare ni ba ne. Kuma duk malamin da zai iya rantsuwa ya zo ya ce daga gare ni wannan ɓangare sun kace wannan mutane an yanka, ban san an yi ba, kuma ba na gani an yi ba. Kuma in akwai mai shaidu an yi wanda ya ba da magana, Allah ya sa ta haɗa mu da shi mu yi magana da shi, in tambaye shi ya rance da Allah na inda gani haka nan. Kuma sam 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 wannan magana ban yarda da ita ba, ban san da ita ba, kuma ba ni tare da ita, kuma ba ni tare da wanda ya faɗi wannan magana, kuma ba ni sane, ba ni da masaniya ga wannan magana. Magana gaskiya ba gaskiya bace wannan magana tsakani da Allah da Annabi. Wanda kai haka nan, kuma abin da yake kira daga haka nan, to Ubangiji Allah gwada masa nabi da yake riko haka nan. Mu ba mu fata Allah ya gwada mana ana kama dan adam ana yanka shi, ana ɗauka shi, ana kashe wanga, ana kallo a ce wanga zai kashe wanga. Gaskiya mu ba mu fata wannan kuma.
Kacalla, kamar yanzu daba ku misali kuna da mu'amala da duk sauran waɗanda suke hana jihohin na zaman lafiya, da idan aka yi sulhu da koko aka yi magana da ɗaya, duk za ku yaɗa goron gayyata a zauna lafiyan nan ga kowa da kowa, koko dai in an zauna da ku sai an bi kowanne an zauna?
A wannan ma ai daga gwamnatin jiha ce, kuma daga gwamnatin tarayya ce, saboda domin mi, dukkan mu al'umma ne, kuma dukkan mu na gwamnati ne, kuma dukkan mu duk inda muke zaune akwai alkali, akwai uban kasa, kuma akwai emiya, kuma akwai dagaci daga ciki, akwai kowa da kowa da cikin gwamnati. Ita gwamnati ita da ke kira da al'umma, kuma ita ke da kowa ga jiha, su ne ke kira da al'umma duka. In ta kira ta zauna da jama'a lahiya, mai kowa wajen ciki. Kuma haka nan shine magana mai kyau, kuma shine zai ba da ci gaba bisa ga magana mai kyau ta jihar Zamfara.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunda nake ban taɓa cewa da Allah da Annabi a tsiya a ji bidiyo na ko kuma a tura shi gaba ba, saboda wannan bidiyon da zan yi yau, wannan bidiyo yana da matuƙar amfani ga wanda Allah ya bashi ikon tsayawa ya ji abin da nake faɗa. So idan na ce zan magana kan addini, ina nufin addinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Suleiman, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shine addinin Musulunci. Wannan abu na ta ɗore man kai kwana biyu, kuma bani da lokaci. Na ce to tun da yau na samu lokaci, ya kamata mu yi magana akan topic ɗin nan. Wallahi kun ji san Allah, celebrities ɗin da kuke tunanin cewa ku celebrities ne, kuke fafatu saboda kuna da tarin mabiya, kuke ganin kamar wannan mabiya shi zai kai ku aljanna. To ku tsaya ku ji, da ku nake yau. Duk wanda ya san wai shi celebrity ne a TikTok ɗin nan, yake tunanin shi celebrity ne, saboda yawancin ku kusan cewa kusan ma ma'anan celebrity ba. Kun ɗauka kawai idan mutum yana da tarin mabiya a TikTok shikenan, arewa ko aka san ka, arewa ko ake ganin bidiyon ka, shikenan ka ɗauke celebranci ka ɗora wa kanka da girman kai da fafatu. To ku tsaya ku ji. Shi addinin Musulunci, sorry, ba abin da ya dame shi da tarin mabiyanka. Duk mabiyanka, idan ka tashi gidan ku ga iyayenka ba su saka a makarantar boko ba, za ka iya musu uzuri, saboda yawanci iyayen ma ba su yi makarantar boko ba, amma muna rayuwa da su kuma lafiya kalau, ga su nan fes, kuma ga mu nan mun gima, kuma sun ɗaura ma bisa tarbiyya da suke tunanin cewa ita ce daidai. Amma idan ka tashi gidan ku ga ba a saka a makarantar islamiyya ba, a matsayin ki na baliga ko kuma matsayin ka na baligi, Kai kake da haƙƙin kai kanka Islamiyya ka nema ilimi. Saboda wannan fa aljannan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwaɗayi wa musulmai. Shi fa aljannan nan fa a duniya ake neman ta, ba wai sai an naɗe ka an kai ka rami tukuna kake neman lahira ba. Yawa, ku daina deceiving ɗin kanku, ku je ku nemi addini, mu je mu nemi addini. Addini ba a mai girma. Dan kina shekara 20, ina shekara 20, kana 30, ina 30, ko ina 40, ko ina 50, shikenan ba zan je nemi addini ba. Wannan rayuwar da muke ciki fa rayuwa ce mai sauƙi. Ga waya ka, in ba za ka iya zuwa Islamiyya akwai da kai ba, ka yi risacin ka san me addinin ka. Ba za ka je kana fa bautawa Allah ba fa ka san shi ba fa. Ba a fa bautawa Allah fa ba a san shi ba fa. Ka nemi sani tukuna kafin ka fara bauta mai. Shi ya faɗa wannan da kansa. Na ji wani ya fito yana cewa wai ya kamata yanzu a ka je ka samu wani malami, wataƙila fata wanda malamin ya baka ma ba ma ajiye ma fata wanda malamin ya baka daidai ne, amma wataƙila kai ka ɗauke ta a mummunan fahimta irin naka. Za ka zo ka kafa waya ka ce mana wai mu ya kamata a yi upgrading ɗin addinin Musulunci. Ka san ma'anar upgrading? Ka san ma'anar upgrading? Wato kenan a canza abubuwa. Shi Alkur'ani mai girman za a canza, ko kuma hadisan ne za a canza da su Buhari da Muslim suka dinga rawaitowa, su za a canza saboda ana son ka ci gaba da fafatu, kana ihu, kana hauka a midiya da suna addini. Ya kamata a yi upgrading addini saboda kai. Sai dai in kai ne za ka yi upgrading ka dawo cikin musulmai, amma ba wai ka ce mana wai mu addinin namu ne za a upgrading ba. Ka ji wani irin magana. Kana maganganu kullum na mahaukata, amma wannan magana da kai ka tabbatar mutane cewa kai jama jahili ne ma, ba ma a ajiye maganar shashanci ba. Ko ba kai kaɗai ba, akwai ire-iren mu da yawa da suke da irin wannan tunanin. Na gaya maka gaskiya kenan. Sannan ku da kuke zuwa kuke kafa iyalinku, kuke wai content ko kuke ce mai da iyalinku, kuke rawa, kuke jujjuyawa, kuke nuna mutane shine source of your income, shine kuna samun followers da viewers saboda iyalinku. Wallahi ku ji tsoron Allah. Akwai hadisai da dama da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan iyali. Duk namijin da ba zai iya kishin iyalinsa da aka je aka daura maka aure da ita ba ka kishin ta, to Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba faɗa ta ba ne, cewa babu shi ba zai ma ji kamshin aljanna ba. Ka je ka ji. Tunda kai ba za ka je Islamiyya ka nemi ilimi ba, to mu za mu gaya maka cewa ka je ka nemi ilimi. Ba ma kai kaɗai ba, dukkan mu mu je mu nemi ilimi. Amma ba ka zo ka zunga hauka, ka zunga ɗauko addinin mu kana ce mana wai addinin mu ne za a je a upgrading. Kana ta fafatun karatu ka nan, kanin ka ko sati ba ya je Freedom Radio ya ce wannan fafatun karatun da kake yi ƙarya kake a secondary school kasiya secondary school ma ba mu sani ba ko junior ce ko senior ce, haka ya faɗa mana, ba ni na faɗa ba. Ka je ka ji interview ɗin da kanin ka yayi. Kaga a makarantar bokon ma an barka a baya, ballantana ma a zo addinin Musulunci. So shawaran da za mu baka shine ka ajiye wannan hakan celebrity da tsalle-tsalle, ka je ka nema ilimi. Dukkan mu nan mu nema ilimi. Wallahi tallahi aljannan da muke ta roƙo, aljanna is not cheap. A duniya ake nema aljanna. Saboda haka in za mu tashi mu je mu nema addinin mu, mu san yadda ake kaɗaita Allah da bauta, mu je mu nema. Ba mu zo mu dinga sa mu kanmu wani girman kai da fafatu da iya yi da shegi sai kan takawai mu celebrities. Ba uban da ya ba ku celebranci. Nambobi kuke da su a account ɗinku. Nambobin nan kuma a arewa kawai ake kallon ku. In ka cire ma arewacin Najeriya, wanda suke ƙasashen wajen ma da arewa ne suke kallon su, wanda suke can zama zauna can. So ku aje celebranci a gefe, aje a nemi addini. Addini ba a mai girma. Manyan malaman duniya ma har yanzu suna zuwa suna yin karatu, ina ga mu? Saboda haka dan Allah na Annabi, in aka zo kan addinin Musulunci a dinga tursasa harshe, saboda wasu kalaman in kai su ma fita musuluncin zaka yi baka sani ba. Allah ya sa mu dace. So idan ka tashi, ko kuma na ce idan kika tashi a wannan rayuwar, kika ga jikin da Allah ya miki ba shi kike sarrafawa kike samun kuɗi ba, ki gode wa Allah subhanahu wataala. Me ake nufi da sarrafa jiki a samu kuɗi? Mata da yawa da muke gani a midiya suna burge mu, rayuwar su na ba mu sha'awa, suna sa sutura, wasu daga ciki, ba za mu ce duka ba. Mu da ku mun san me suke aikatawa, duk da cewa ba su fito sun bayyana wa mutane ba. Kuma a Musulunci ma an ce bai zato zunubi. Amma kuma za ka ga yarinya tana rayuwar ta lafiya lau, ita ba sana'a ba, ba gidansu ba kuɗi suke da shi ba, ba komai ba. Kullum ita dai a ganta tana flexing, ba ta ƙasar nan, ba ta can, ba ta can. Kuma ku da kuke da mutuncin ku, kuka killace mutuncin ku, kuna gidan iyayenku, wai wannan rayuwar ne yake burge ku. Wallahi babu wani abin burgewa a irin wannan matan, saboda gaba ɗaya rayuwarsu babu abin da ake kira dignity, babu shi, babu side respect, duka sun ajiye wannan.
Sun mai da kansu wai yau an waye gari wai mata, mace sai ta zauna ba ta cas ba ta as, duk wanda ta fito ke ce farkon siya mota, ke ce kayan sawa kullum. Me kuka mai da kanku ne? Wa iyazu billahi, me kuka mai da kanku? Shi fa wannan halittar da Allah ya mamace, ba fa ta wannan hanya Allah ya ce ki sarrafa shi ba. Ki kare mutuncin ki, ki kama kanki, ki sana'a. Akwai mutanen da suka yi kuɗi sosai da kuɗin kama kai da kuɗin da dignity money. Ba wai ki mai da kanki banza saboda kina son ki flexing ɗin rayuwa, kina son ki fake life ba. Kuma yawanci wanda suke aikata wannan abin suke ɓata wa kansu rayuwa. Wallahi mu ne 'ya'yan talakawa. Me yasa muke haka? Mu ya kamata a ce an gama da kamun kai, mu ya kamata a ce mun fi ma masu kuɗi, saboda mu ba mu tashi gidan masu shi ba. Ya kamata a ce mun fi kowa kamun kai, mun fi kowa kula da kanmu da kanmu. Amma yau mun waye gari ƙannen mu ga su nan muna gani, yayin mu ba 'yan matan ba, ba zorawan ba, kowace shegiya ta mai da kanta 'yar iska. Ke dai kowane hotel da ya fito a garin nan ko a wani gari duka kin san sunayensu. Duk wani hotel da yake ƙasan nan, nan arewa, wata ma har ta dingina da kudu, duk kin san su. Kina mace musulma kuma. Maza da kike gani, bari na baki labari kaɗan ko kuma misali kaɗan. Idan kika mai yayin da mace ta mai da kanta ita komai nata kuɗi ne, akwai mazan da they are willing to spend ko miliyan nawa ne zan su ɓata miki rayuwa. Za su kashe miki ko tiriliyan nawa kike buƙata. Da zaran sun yi wannan abu, rayuwarki ta koma ta ƙare. Ki zo ki tsufa ba ɗa ba jika na ɗaya, sannan kuma su da suke kashe miki kuɗin za su gudu. Sai dai abu mafi sauƙi da zaki koma shi ne ki koma kawaliya. Za ku ga wannan tsofaffin kawalan duka dama tsofaffin karuwai ne. Saboda haka wallahi tallahi kalman da nake faɗan nan tana da zafi, amma idan kika zo kika ba kanki karatun ta natsu, ki daina ganin rayuwar wasu karuwai wai tana burge ki. Ki tsira da mutuncin ki. Idan kina gidan iyayenki ne, ki nema sana'a karama kina yi. In iyayenki na ciyar da ke, ki nemi wannan sana'an ki rufa ma kanki asiri. In zani ya fito, zanin nan 100,000 ne, idan an yi na talaka na 20,000, ki siya ki sa abin ki rufa ma kanki asiri. Idan baki da kuɗin siyan kaya sababbi, ki je ki siya gwanjo ki saka ki rufa ma kanki asiri. Da yanda aka ce akwai abu mai kuɗi fa an yi abin talaka. Amma yayin da kika ce ke ba kya sana'a, ke gidanku ba wai akwai ba ne, kuma kina son ki rayuwar flexing, rayuwar ƙarya, rayuwar burge wani a media, to dole fa sai kin ajiye komai kin zama wannan karuwan da ba kya so a kira ki da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya rufa mana asiri, Allah kuma ya ci gaba da kare mu da kariyarsa. Allah kuma duk wanda suka bata mu din ma ba mu ce mu mutanen arziki ba ne, yauwa ba mu ce mu mutanen Allah ba ne ba. Kawai wannan faɗakarwa ne da ni da ku duka mai hankali, musamman mata. Kusan ni kullum magana da zan yi akan mu mata ne. Idan kika tashi kaga gidan ku ke talaka ce, iyayenki talakawa ne, to ki rufa wa kanki asiri, ki runguma talaucin nan, ki nema kuɗi, ki nema arziki, ki rufa wa kanki asiri. Talauci ba gado ba ne, in kin gada ma kina iya fita daga ciki. Ya za ki fita daga talauci? Ki nema kuɗi, shikenan ki rufa wa kanki asiri. Amma rayuwar wannan fake life ɗin da suke yi yake burge ki, ki wataƙila ba za ki iya ba. San wasun su ma ba karuwanci ko suke ba, suna abin da ya fi wannan. Allah ya sa mu dace.
Malam Abba, na gode. Wannan karatu da goma na Alƙur'ani, Allah ya saka. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba na Muhammad. Gwani, na gode gwani, Allah ya saka. Allah ya saka. Allah ya saka. Malam, na gode. Na gode malam. Na gode malam. Na gode, na gode malam. Allah ya saka. Aran mana. Yaushe ka shigo? Ban ga shigowar ka ba. Yaushe ka shigo? Inna lillahi, wallahi ban ga ka. Allah ya saka. Jiki da sauƙi. Na gode Malam Hassan. Na gode. Gwani nawa. Gwani nawa. Allah amin. Na gode. Allah ba zumunci. Gwani, na gode. Na gode. Na gode. Abinda kuka mun Allah ya muku na alheri. Malam Hafizu, Allah ya biya buƙata. Na gode. Allah ya haɗa mu a gaban Annabi Muhammadu. Malam, na gode gwani. Gwani nawa. Na gode. Amin. Amin. Na gode. Malam Gambo. To, na gode. Na gode. Almajiran ɗanga ana kiran wasu.
Malam babban su zo mu gaisa. Kai, sannu da ƙoƙari. Kuma Allah ya biya ku. Allah ya biya muku. Allah ya ba ku wannan lada. Allah ya fasa. Kada fa. Mara ka. Mala. Na gode malam. Na gode malam. Na gode malam. Na gode da soya. Wani. Wani. Allah ya biya buƙata. Na gode. Magajin Allah. Na gode malam. Na gode malam. Na gode. Na gode. Na gode malam. Na gode. Wani. Allah saka. Allah saka. Na gode. Na gode. Na gode. Na gode. Zama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam. Na shi. Salamu alaikum. Ma. Ya Ibrahim. Sasa. Na gode. Na gode. Na gode.
Ya sa wallahi wallahi har gobe har jibi har gata ni Sayyada Sadiya Haruna, ƙaryan mutum da ya ce na taɓa masa roko, wallahi babu shi duk duniya. Ban iya ba, sai sa na tashi ina neman na kaina. Wallahi ko mijina ne ban iya ba. Cire yanzu da nake sana'a fa. Back then lokacin da aka mun aure ina da 16 years old a duniya. In ce mishi magi ya ƙare, sai tun kafin ya fita zan dinga tunanin yadda kuka san ina rehearsal ɗin fim. In je in ce mishi in ka fito ka siya mana magi ne ko a'a, in je in ce mishi babu magi ne, a'a, in je in ce babu magi ne, a'a, in je in ce har yau wallahi ba ma ke da kika roko tukin ba. Wannan to everybody ne nake ba da wannan advice. Roko ba kyau. Roko yana rage mutunci, yana rage kima. Roko ba kyau. You no go come from nice person for my page. I don already meet you. You no go do that nonsense for me. Follow her now. You don't know the account where she beg 2K. Follow her, DM her, go and give her. Kashe musu zuciya.
Kawai ban tashi ji ba sai na ji kasan Adamu Zango ya yi aure, wanda tun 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 ina son Adamu, ina zaman jiran shi. Shine kuma sai in ji kawai ya yi aure ba sanarwa ba komai, ban sani. Amma da na ji yayi sai na ji zuciyata kamar za ta fashe. Shine na kasa daurewa, na ɗauko kafata na zo jiya na ce waye Anas? Na zo in ƙona taya a gare shi kuma in faɗi cewa A dole in yi zanga-zanga tunda zanga-zanga ce ta ƙwace mun masoyi wanda ni nake son shi, kuma ban taɓa ganin Adamu ba sai dai a kwalba.
Sai ka ce zanga-zanga?
Amma akan abubuwan da ake faɗa akan shi, a ce wannan shine, wannan shine, na ce to ni kuma in Allah da idan zan aure Adamu yau ya sake ni, ina son Adamu. Adamu kuma ko ya yi aure, ai Allah ya halatta ai aure biyu, uku, huɗu. To ina nan ina jira, in kayi ɗaya ni ina jira in zama ta biyu, in kuma kayi biyu in zama ta uku, in kuma kayi uku in zama ta huɗu. Ina nan ina jiran ka. Kuma ko da wani ne ya fito yana sona, ba na son shi, ni dai Adamu Zango ne ke so.
To amma to akwai lokacin da kike ƙoƙarin ki gan shi ko ki neme shi?
Eh, a ko wasu shekaru na baya na iya ƙoƙari na da in samu in gan shi. Wata shekara a Gamji Gate da irin na ga tasiri Eh, da daɗewa na ga tasiri har na ɗauki Haidar.
Tun can da daɗewa.
Lokacin ɗan shi Haidar yana ƙarami, na ɗora Haidar a kafana na riƙe shi. Sai na ji tankar uban na riƙe. Lokacin Sabi Gidaje shi ya bani shi na riƙe. Ina riƙe, to riƙe wannan ɗan da ne sai na ji tankan uban na riƙe. Saboda ni masoyiyar shi ce ba ta wasa ba, kuma ina son shi tsakanina da Allah. Duk wata mace da za ta yaudari da mutu ya aure ta gudu da tana tona mai asiri. To Adamu ya samu macen da in ya aura sai mutu ka raba.
To lokacin da kika ji ya yi hatsarin nan, ya kika ji?
Wallahi na ji kamar in mutu. Na yi kuka, na zubar da hawaye na. Na kuma.
Kuma yi sallah, na roki Allah ya ba masoyina lafiya. Allah Ubangiji ya tsallakar da shi. Allah ya kare shi daga sharrin makiya. Kanin mahaifiyata sai da ya je duban shi a asibiti. Ni kuma lokacin ina nan Kaduna, na ce mai to ga masoyina wane yayi hatsari, kawuna ka je ka duba shi. Ya je ya duba shi, kuma sunan kanin mahaifiyar na da ya zo duban shi Muhammadu, zai gan shi wani dogo ne, yana da duhun fata. To kanin mahaifiyata ne, dan har mahaifiyata ma lokacin tana Kano, na ce mama in kina da lokaci ku je ku duba Adamu, ko da bai gane su waye ba, ni dai ka je ku je ku duba mun shi.
To ba ga ana ta labari yanzu ya riga ya aure ba?
Kuma irin ni da na ji labarin ya yi aure, abin na yi farin ciki kuma, amma abin ya ɗan yi min ciwo.
Wani farin ciki kai ko me miki?
Farin cikin da na yi da ya yi aure, da ake cewa ya ce ba zai yi aure ba saboda inda yake samun ciwon kai ga mata. Na ce ya Adamu zai yi haka? Musulmi ne shi, kuma yana da sanin shi na Alkur'ani, ba wai jahili ba ne shi. Babu yanda za a yanke tsammanin cewa ba zai ƙara yin aure ba saboda yana ɗaukan zafin kai na mata. Jarabtar shi ce, kaddarar shi ce ta zo mai da haka. Amma kuma duk da hakan da na ji ya yi din, gaskiya tsakanin da Allah na yi murna kuma na yi bakin ciki, bakin cikin da ba ni ba ce.
To yanzu a iya cewa yanzu da a ce zai aure ki, kin shirin zama da shi da kula da shi da kula da sauran 'yan uwan?
Daram dam kuwa. Zan kuma zauna da shi tsakani da Allah, ko da daɗi ko da wuya zan zauna, sai dai mutuwa ta fidda ni a hannun shi.
To yanzu gashi yana kallon mu, wani sako zaki tura mishi?
Sakon da zan tura mai, ni dai masoyiyar shi ce kuma mai son shi ta har abada, kuma a kullum ina mai addu'ar Allah ya tsare shi daga tsarewar shi, Allah ya kare shi da karewarsa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya sa ya fi haka. Kuma Adamu, ina nan ina jiran ka a matsayina na wadda take jiran ta aure.
To ba kina fa da masoya kamar waɗanda za su aure ko ba wanda yake zo?
Duk ba wanda ya mun a kan masoyin da suke zuwa ma suna tafiya har shari'a mun an ce aljani ne ya aure ni. Ni ba aljanin da ya aure ni. Aljanin da ya aure ni makauniyar soyayya nake.
Ta jarumi Adam.
Ta jarumi Adam. Makauniyar soyayya ce kawai, ni ba aljanin da ya aure ni. An sha a karɓi kuɗin gaisuwa a kaina, an sha a karɓi sadaki a kaina, magana take a ce wai aljani. Ni babu aljani, babban aljani na, babban masoyi na Adamu.
Yanzu ko yaushe zaki iya jiran shi ko akwai lokacin da kike jira?
Ina nan ina jiran shi, ko yau ya je wannan abun, gobe ya ce ya fito, a shirye nake dan aure.
To in an samu jinkiri bai ce a fito ba, za ki ƙara jira har sai ya
Zan jira shi. Zan jira shi, in kuma ta Allah ta kasance a kaina, to na mutu da soyayya shi. Sai in ce Allah ya haɗa ma kiyama.
Yanzu dai ni dai na fita kenan, yanzu kin tura saƙon ki.
Na tura sako. Jarumi na Adam A. Zango ya dube ni kuma ya min kallo na so, ya kalle ni da idan rahama. Ni fa ba yar wata bace, marainiya ce kuma talaka ce. Mu huɗu uwan mu ta haifa, yayye na uku duk sun mutu, ni kadai na rage, kuma ni mai soyayyar Adamu ce har abada. Ina jiran ka, Adamu.
To muna godiya ma. Allah ya sa a dace. Amin.
Kamar da yadda kuka sani, mai magana Teemah Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa, kuma jakadiyar FKD, kuma sarauniyar matan Kano tsofaffi da sababbi. So akwai wasu gajiyayyu, wasu mata gajiyayyu hakan nan, ba su fi su biyu, su uku zuwa su huɗu haka. So suna ta shiga hurumin sarauniya. Ita sarauniya sai dai irin ta sa a hukunta su ko ta sa a yi maganinsu da sauransu. Because akwai wata gajiyayya ta zo kamar tana irin mai da martani, wai tana so a kula ta domin a farfaɗo da sunanta, sabida da aka sako ta ta dawo harkar bata karɓu ba, irin tayi tayi. Ku sani fa lokaci so ɗaya yake zuwa, dama so ɗaya yake zuwa. Idan ya zo ya wuce, ya wuce, ka yi haƙuri. Wasu ne lokacin wasu ne, su ma idan lokacinsu ya wuce, ya wuce, wasu ne za su zo. So idan kuka yi haƙuri, ni sarauniyar kwalliya wata ran sai labari. Ni ɗin ma idan lokacin ya wuce, ya wuce. Amma in Allah yadda lokaci zai wuce da daraja na da sarauta ta a gidan mijina, Bijayi Sayyid Lujuyi. So ku daina zuwa kuna ta shirme, kuna mai da martani, kuna wani ƙasƙanta kanku, kuna abin da bai dace ba. Irin like ku dinga abu kamar dabbobi, kuna wani yaga riga. Idan an girma ya kamata a san an girma, ko da ba darajar ma ya kamata a san an girma. Because irin yin wannan abubuwa
Shiga sharo ba shanu ba naku ba ne ba. So akwai kalmar da ya tunzura wasu daga ciki, wasu mahaukata daga ciki, dan akwai masu hankali a cikinsu wanda sun san ba da su ake ba. Wasu kuma gajiyayyen sai suka ara suka yafa. To da su an kira su gajiyayyu. Sai me? Ai a gajiyan kuke, you know? Ba duka ba, gajiyayyun mutum biyu ne zuwa uku, ba su kai huɗu ba. So akwai wacce ta ara ta yafa, tana ta ƙafafa, tana baƙin ciki da tashan da kake yi da kuma rufin asirin da Allah ya maka, tana ta jin haushi. Wannan abun kuskure ne, hassada ciwo ce. Ku daina. Za ki ganki kullum a wahale, a firgice, a razane. Ke ce nan, ke ce nan, baki da zuciya akan abin da za a ɗauka a baki wanda bai fi ka ba wa mutum ya ci abinci ba. In ya kwantar da hankalin shi, ya kwantar da hankalinki. Wallahi ni sarauniya sai in miki salary. Kai in riƙa miki salary duk wata, ko da ɗan 80,000 haka in riƙa baki, but at least dai ba yawa. Zai rage miki wannan cuta da yake damunki na hassada, kuma zai rage miki yunwa da baƙin ciki da baƙin hali da ji da kai ba komai, you know? Ki daina, ba kyau, ku daina. Ita waccan ma da ta yi ta yi ta gaji, ta daina, ta ga ba riba, faɗa da aljan babu riba, you know? Ku daina, za ku samu, you know, irin like abin da kuke nema, za ku iya samu in kuka cire wannan hassadan. Amma kullum a gajiye, a ƙasƙance, a wulaƙance, ka fito kana ana talla da ku, kuna wani, kuna tallata abu ba ku sani ba, kuna wani a'a sai ka isa ka yi me. Yaushe zan ɗaura leda? My skin is very soft. In na sa leda zai dame ni, zai ji min ciwo a skin ɗina because skin ɗina is very soft. Yana da laushi. Ba na son damuwa a skin ɗina. Ba na sa leda. Ba zan iya ɗaura leda ba. In na ɗaura leda zai ji min. So da Allah.